Wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da shirin sallamar fursunoni sama da 4,000 domin rage cunkoso a gidajen yarin ƙasar. Shugaban ƙasar Liberia George Weah ya amince da shan kaye tare da taya abokin hamayarsa Joseph Boakai murna tun ma kafin bayyana sakamakon zaɓe. Firaministan Qatar ya ce ana dab da kula yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas domin sakin sama da fursunoni 200 da aka yi garkuwa da su. To ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da shirin sallamar fursunoni sama da 4,000 domin rage cunkoso a gidajen kurkuku kamar dai yadda ministan cikin gidan ƙasar ya sanar. Minista Olubunmi Tunji Ojo ya ce fursunoni da za su amfana da wannan shiri su ne waɗanda aka ci tararsu da bata zarta naira miliyan 1 ba, amma kuma suka gaza biya. Matakin da Hajiya Baraka Dahiru Umar, shugabar wata ƙungiya da ke fafutukar rage cunkoso a gidajen yarin Najeriya, ta bayyana shi a ta yaba da matakin.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, muna fatan gwamnati ta ci gaba da wannan abin alheri da ta fara. Wannan ƙoƙari da take yi ta ci gaba ɓangare daban-daban a cikin ƙasar nan domin ci gaban ƙasar mu ci gaba ki ɗaya. Da wajen prison da inda ya shafi wasu ɓangare daban-daban, kamar yadda kawo misali a wa'ancan akan irin wajen shaye-shaye da ɓangare daban-daban za a iya kawo da ba a kawo ƙoƙari akan a stopping, a dakatar da wannan irin halayyar da ake yi wanda yake jin su, irin halayyar nan da yara ke shiga ta banza saboda rashin abin yi. Yawanci zaka sun ba karatu ne, ba su da kuɗin yayan su, ba su kuɗin biya musu kuɗin makaranta. Duk yawanci zaka a prison din wasu duk yara ne irin wa'anda sun zama drop out a makaranta, sun fada cikin wata halayya na shaye-shaye. To shi ma gwamnati bangaro ta taho ta nan wannan ɓangaren ta taimaka wajen ta gani ta tarbiyyantar da yara, ta ba su ilimi yadda ya kamata, ta sa ba su abin yi, sana'a da sauransu, yadda za su kiyaye shiga laifuffuka da zai kai su shiga wannan prison da suke zuwa.
Kwamandoji 70 ne aka kashe a wata arangama tsakanin ƙungiyar Boko Haram da kishiyarta ISWAP a ranar Asabar a yankin tafkin Chadi ɓangaren jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Wata majiya mai tushe ta tabbatar da cewa fada da ake gwabzawa tsakanin ƙungiyoyin ta'addancin biyu da ba sa ga maciji da juna ya ƙara kamari a 'yan kwanakin nan sakamakon yadda sabbin makamai da mayaka daga yankin Sahel ke kwarara domin haɗewa da ISWAP ɗin a yankin tafkin Chadi da zummar karɓe iko da yankin baki ɗaya. Kotun ɗaukaka kara a Najeriya ta soke nasarar da gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP ya samu, inda ta buƙaci ya miƙa ragamar mulki a hannun abokin hamayarsa Nentawe Goshwe na jam'iyyar APC. Wakilinmu daga Jos, Tasiu Zakari, na ɗauke da ci gaban labarin.
Tawagar alƙalan ta amince da mai ƙorafin kan cewa gazawar jam'iyyar PDP na rashin bin umarnin wata kotun jiha ta Plateau game da gudanar da sahihin tarukan jam'iyya a mazaɓu da ƙananan hukumomi da kuma jiha kafin tsaida 'yan takara al'amari ne da ya saɓa wa doka. Na tambayi kakakin jam'iyyar ta PDP kan wannan hukunci.
Sunana Aminu Abdullahi, PDP chairman na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. A tribunal an riga an kawo hujjoji wanda hujjojin sun riga sun gamsar da kuma sun ba da judgment yadda ya kamata. Yanzu kuma sai ga wani judgment ya fito daga appeal court. Bayan Allah da za mu haura za mu je Supreme Court saboda a duba yadda abubuwan suke. In Allah da za mu yi nasara.
Yayin da kuma kakakin jam'iyyar APC na jihar Plateau ya jinjina wa kotun kan wannan hukunci.
Sunana Shitu Bame, kakakin kamfe na gwamna wani kotun ɗaukar kara ta bashi ragamar mulkin jihar Plateau. Gode wa Allah da wannan rana da Allah ya sa kotun ɗaukar kara ta yi ma mutanen Plateau adalci, ta yi ma APC adalci. In ka zaga Jos ko ka zaga kauyuka, local government ne, mutane suna farin ciki, suna gode wa Allah. Muna kuma ce ma mutane ci gaba da kuma zaman lafiya.
A halin da ake ciki dai, kotun ta umarci hukumar zaɓe INEC ta ƙwace shaidar cin zaɓe daga hannun gwamna mai ci yanzu kuma ta baiwa Nentawe na jam'iyyar APC. A lokacin haɗa wannan rahoto dai, kowa na gudanar da harkokinsa cikin kwanciyar hankali a jihar Plateau baki ɗaya. Muhammad Tasu Zakar, Jos, RFI Hausa.
Kotun warware saɓani a tsakanin ƙasashe da ke amfani da kuɗin sefa a yammacin Afirka ta yi watsi da buƙatar da gwamnatin Nijar da wasu ƙungiyoyi suka shigar a gabanta, inda suka buƙaci a cire takunkumin da ƙungiyar mai suna UEMOA ta ƙaƙabawa ƙasar har sai zuwa lokacin da za a yanke hukuncin ƙarshe a game da wannan buƙata. Alhaji Yakuba Ɗan Maradi, shugaban ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da suka shigar da ƙara, Ya bayyana mana abin da hukuncin ke nufi.
Lallai kotu ta yi watsi da neman ɗaukaka shari'a, wato haɗakan ƙungiyoyi har da Chambre de Commerce a ciki da ƙungiyoyi da yawa dai. Abin da suka nema daman ca suka yi a ɗauke wannan takunkumin har a yi shari'a. Yanzu in shari'a ta ba da dama a sa takunkumi, sai a sa takunkumi. In shari'a ta ɗage takunkumi, to dama an hidda shi. Shine suka ce tun da dai Allah ya sa abun an kai gaban shari'a, to a zartar da shari'a. Yanzu ita shari'a ita ce za ta ce e lallai laihin da Nijar ta yi ya kai a sa mata wannan takunkumin, ko kuma a'a, laihin da Nijar ta yi bai kai a sa mata wannan takunkumin ba, a ɗauke, ko kuma a'a, a ɗauke wani sashi daga cikin waɗannan takunkuman, tunda ai ka san takunkuman suna da yawa, ko 9 ne ko 13 ne. Wannan dalilin shine ya saka waɗannan ƙungiyoyin suka yi wannan tattaki, suka sa wannan takarda.
Yakuba Ɗan Maradi.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yayin da ake dakon cikakken sakamakon zaɓen Liberia da aka gudanar cikin makon da ya gabata, tuni shugaban ƙasar mai ci George Weah ya amince da shan kaye tare da taya abokin hamayarsa Joseph Boakai murna a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Profesa Usman Mohammed na cibiyar horas da 'yan majalisu da kuma raya demokradiyya da ke birnin Abuja tarayyar Najeriya ya bayyana matakin da George Weah ya ɗauka a matsayin dattako.
To babu shakka wannan yana manuniya ne ga cewa Afirka ta fara zama tana tunanin yaƙe-yaƙe da suke yi saboda bambancin ƙabila da ɓangaranci ya fara zuwa ƙarshe. Babu wanda zai ci gajiyan wannan tafiya sai su mutanen Liberia. Sannan kuma dole a jinjina wa George Weah saboda ya yi hali irin na Jonathan. To shi George Weah da ya wannan gaskiya dole a jinjina mashi, kuma shi ma zai shiga cikin irin wa'innan shugabanni wanda za a haɓaka a nuna wa duniya a ce sun yi ƙoƙari lokacin da suke kan mulki, suna cikin ganiyan mulki, lokacin zaɓe ya zo ba su ci ba suka bada salin alin, kuma ƙasansu ta zauna lafiya. Ga Afirka, lallai Afirka sai a fara tunanin cewa to ta fara canjawa.
Farfesa Usman Mohammed. An ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo har na tsawon wata guda jiya Ladi kafin babban zaɓe da ke tafi cikin watan Disamba, inda 'yan takara 26 ciki har da shugaba mai ci Felix Tshisekedi ke fafatawa neman shugabancin ƙasar daidai lokacin da gabashin ƙasar ke fama da hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kamar yadda aka ji a kanan labaran, Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ce wasu 'yan ƙananan ƙalubale suka rage don cimma yarjejeniyar sakin sama da mutane 200 da aka yi garkuwa da su zuwa yankin Gaza bayan harin da Hamas ta kai cikin Isra'ila a watan jiya. Murtala da mu Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Sheikh Mohammed, wanda tsohon ministan harkokin waje ne, ya ba da bayanan ƙalubalen da suka rage a tattaunawar ba su da yawa idan aka kwatanta da manyan ƙalubalen a baya, kamar yadda ya shaida a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar tarayyar Turai Joseph Borrell. Qatar ta kasance mai shiga tsakani a tattaunawar neman 'yantar da waɗanda aka kama a harin bazata da Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, inda aka kashe akalla mutane 1,200. Bayan kai harin, Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare ta sama da ƙasa a zirin Gaza, ƙawanya, inda ta yi ruwan bama-bamai a yankin da ke da yawan jama'a a ƙoƙarinta na ruguza ƙungiyar Hamas. Fiye da mutane 13,000 aka kashe a cikin makonnin da suka gabata. Borrell, wanda zai gana da sarkin Qatar kafin ya tafi Jordan, ya yi kira da a saki dukkan mutanen da ake tsare da su ba tare da wani sharɗi ba, ya kuma yi alawade da harin da Hamas ta kai. Babu wani matsayi a tsakanin abin tsoro, wani abin tsoron ba zai tabbatar da wani abin tsoro ba, in ji shi. Yana mai kira da a kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
An gaida Murtala. 'Yan tawayen Huti na ƙasar Yaman sun ƙwace wani jirgin ruwan dakon kaya da ke da alaka da Isra'ila kan teku jiya Ladi, tare da garkuwa da gomman ma'aikata da ke ciki. Ƙungiyar ta yi gargaɗi cewa za ta ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwa mallakin Isra'ila ko waɗanda ke da alaka kai tsaye har sai an dakatar da amfani da ƙarfi ko kuwa farmaki da Isra'ilan ke kaiwa yankin zirin Gaza. Cikin wata sanarwa, ofishin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar da harin da mayaƙan Huti suka kai kan jirgin Galaxy mai ɗauke da tutar ƙasar Bahamas wanda ke da alaka da wani attajirin ƙasar. To sabon shugaban hukumar da ke kula da rajistar kamfanoni da kuma sana'o'i a Najeriya, Barista Hussaini Ishaq Magaji, Ya yi barazanar rufe asusun ajiyar bankunan kamfanoni da suka ƙi sabunta rajistansu ko kuma gabatar da bayanansu na shekara-shekara kamar yadda doka ta tanada. Yayin wata ziyara da ya kawo ofishinmu, Magaji ya ce akwai tarin masu sana'o'i da suka ƙi yin rajista da hukumar, kuma hakan na iya shafar garaɓasar da wannan gwamnati ke shirin tallafawa musu masu sana'o'i kenan domin bunƙasa abin da suke yi. Ga kaɗan daga cikin zantawar da suka yi da babban editan mu Bashir Ibrahim Idris.
To Barista Hussein Isaac Magaji, muna maka maraba da zuwa ɗakin yaɗa labaranmu. Rahotanni sun ce ka fara ɗaukar matakai masu tsauri a kan mutanen da suka ƙi rajistar kamfanoninsu ko kuma suka ƙi gabatar muku da bayanan shekara-shekara. Me za ka ce akan wannan?
Ma'aikatar nan tamu doka ne ya kafa ta. Dokar da ya kafa ta tsohuwar doka ne tun 1990 muke amfani da ita, Company and Allied Matters Act. Aka zo aka sabunta dokar Company and Allied Matters Act 2020, shekarar 2020. Ta zo da tsare-tsare. Daga cikin tsare-tsaren ta zo da shi, ta yi jan kunne kuma ta kawo mataki mai tsauri akan duk wanda yake amfani da suna ba tare da ya mai rajista ba. Duk ran da ya wayi gari zai zo ya mai rajista, to za ta ci taron shi daga ranar da ya fara amfani da wannan sunan. Kullun 1,000, kullun 1,000, kullun 1,000, kullun 1,000, har zuwa ranar da ya zo ya rajista.
Yanzu kamar wane irin ƙalubale ke gabanka wajen shugabancin wannan hukuma mai matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin Najeriya?
Kalubalen da muka samu shine tabbas mun zo mun tarar da cewa misali wannan hukuma tamu a aikin da ake buƙata ta yi wataƙila ba ta yi kashi 5% ba. In ka duba kasuwanci da yake Legas da Kano, yanzu kamar nan Legas da na shigo ofishin na zo na ga muna da rajistan kasuwanci a Legas kawai ƙasa da 600,000. Yanzu a ce waɗanda suke gudanar da kasuwanci a Legas ba su kai mutum 600,000 ba. Shi kuma shugaban ƙasa na ƙoƙarin ya kawo kowa ya zama na an zo formal, hatta masu tura wheelbarrow, masu sai da kasuwa akan titi, saboda in gwamnati ta shiga ta kawo alheri ya zama da ya isa ƙasa. Kowa ma ya shigo, duk wani abin da ake neman kuɗi da shi kowa ya shigo a san me yake yi. Kamar Lagos nan gurin ya kamata take da al'umma ake magana miliyan 20 da ya kamata a ce kasuwanci ya haura ma miliyan 5 a ƙasa. Haka da na je Kano a kwari za ka ga mutum ga mahar suna yake da shi, ba ya buga signboard ma a gaban shagon shi, bai taɓa rajista, kuma banki ɗaure mu ƙarya gindi, sai kaga har asusu yake da shi yana gudanar da kasuwancin shi. Kai har ƙasar waje yake shiga ya kasuwanci ya shigo da kaya da wannan sunan. Wannan ai ta'annati ne ma tattalin arzikin ƙasa. To kaga wannan ƙalubale ne ja a kaina. Gashi ba mu gama da wancan ɓangaren nake ce maka ka 'yan kasuwa masu rajista, a'a ga kuma zamani ya zo ya cin mana. Yanzu ko kuɗi kake da shi in dai ka yi rajista da kamfani, in dai baka cika wayannan ka'idodin abin da nake magana ba, to da ka je sai ka ji banki ya ce maka ai account ɗinka is inactive. Ma'ana baka zo ka cika wayannan ka'idodin a wurin mu ba. Ko kuɗin wani ne ya shiga cikin wannan account ɗin to ba zai fita ba sai ka zo ka cika wannan ka'idar.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ministocinsa na ta yawo ƙasashen duniya domin neman masu zuba jari. Anya ko ana samun nasara akan wannan?
E, tabbas na tabbatar maka cewa ko a jiya ambasadar Amurka a Najeriya ya ƙaddamar da jawabin yadda suke da bururruka na ƙoƙarin ƙara kawo tallafi ma ƙasar nan gabaki ɗaya kan abubuwan da ya shafi fasaha. Saboda duniya ta tafi nan suke. Shugaban ƙasa yau ɗin ya shiga ƙasar Germany, Europe kenan, duk daga ƙoƙarin jawo hankali da kuma ƙoƙarin tallata manufofin shi don jawo hankalin turawa su zo su zuba jari a ƙasa. Kuma ba daɗewa wancan satin daga ƙasar Saudiya ya fito. Saudiya ta yi alƙawari, ta yi himma ta zo ta gyara mana refineries ɗin. To kaga kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Kaga wanda Faransa ta yi ƙoƙarin yanzu wannan horar da matasa ba da nata ne ma ya zo kafin na ƙasar Saudiya, wanda kuma muna godiya da wannan al'amari da ƙasar Faransa ta mana.
Barista Hussein Ishaq Magaji, mun gode sosai da wannan ziyara da ka kawo mana muka tattauna da kai.
Na gode matuƙa.
A Najeriya yanzu haka ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi game da hukunce-hukuncen da kotun ɗaukaka ƙara ke yankewa dangane da zaɓen gwamnonin jihohi da aka gudanar a ƙasar a cikin 'yan kwanakin nan. Kotun ta yanke hukunci a game da makomar kujerun gwamnonin jihohin Bauchi, Lagos, Kano, Plateau da kuma jihar Zamfara, inda aka tabbatar da waɗanda ke kan karagar a wasu jihohi a yayin da wasu suka rasa mukamansu. Za mu so jin ra'ayoyinku a game da waɗannan hukunce-hukunce da kuma tasirin su ga tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Sai ku bayyana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp 2347066356641 ko kuma a shafinmu na Facebook.
To.
Muna dakon ra'ayoyin naku, bari mu je ga shirinmu na gaba.
Ƙwallon ƙafa na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin haɗa kan al'umma wajen samar da zaman lafiya, ta yadda zaka ga matasa da ke wasa a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da kuma magoya bayan suna mancewa da duk wasu abubuwa da suka shafi bambancin ƙabila ko addini ko kuma na ɓangaranci da ke tsakaninsu don tunkarar nasarar da suka sanya a gaba. Wani abin sha'awa shine yadda wani ɗan asalin jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Alhaji Abdullahi Miko na Kelly, ya samar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spartans Football Club a jihar Lagos da ke kudancin ƙasar, kuma yake baiwa 'yan wasa daga yankin arewacin ƙasar damar su fito domin nuna irin tasu ƙwarewa ko kuma bajintar su a wannan ɓangare. To ko menene dalilinsa na samar da wannan ƙungiya? Ga abin da ya shaidawa shirin Duniyar Wasanni.
Dai ƙwallon.